A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da kasancewa a cikin episode ɗinmu na yau. Akwai mutane da yawa da suke addu'a, amma kuma suna ji kamar addu'ar su ba ta kaiwa sama. Suna ɗaga hannu, suna roƙon Allah, amma kuma zuciyarsu tana cike da shakku. Shakkun cewa ko za a amsa musu? Shakkun cewa ko Allah Maɗaukakin Sarki zai ji su? Shakkun cewa ko buƙatarsu za su cika. Maganar gaskiya shine, addu'a ba kalmomi ba ne kaɗai, addu'a zuciya ce. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Ku roƙe ni, zan amsa muku." Allah Maɗaukakin Sarki bai ce wataƙila zan amsa muku ba, ya ce zan amsa muku. Bai ce wataƙila zan saurare ku ba, ya ce zan amsa muku. Amma akwai wata hanya da zuciya za ta bi kafin ta kai inda ake nufi. Da farko, ka tsarkake zuciyarka, ka cire girman kai, ka cire hasada, ka cire zalunci, ka cire duk wani abu da zai yi maka shamaki da Allah Maɗaukakin Sarki. Domin zuciyar da take ɗauke da nauyi, so da yawa addu'arta za ta kasance mai rauni. Abu na biyu shine ka yi addu'a tare da yaƙini. Yaƙinin cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana jinka, yaƙinin cewa Allah yana gani, yaƙinin cewa Allah yana iya yin komai, yaƙinin cewa babu wani abu mai wahala gare shi. Domin idan har zuciyanka tana da yaƙini, ko kafin ka gama addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya san abin da kake buƙata. Wani lokaci yaƙini kaɗai yana buɗe ƙofa. Ka tuna cewa Annabi Musa ya ɗauki shekaru masu yawa yana addu'a akan Fir'auna. Shekaru masu yawa ya ɗauka, ba wata ɗaya ba, ba sati ɗaya ba, amma kuma bai taɓa gajiya ba. Bai taɓa cewa addu'a ta bata karɓu ba, bai taɓa cewa na daina ba, bai taɓa cewa na gaji ba. Har sai ranar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halakar da Fir'auna a gaban idonsa. Wannan yana nuna mana wani abu mai girma. Shi addu'a ba auna ta ake yi da lokaci ba, ana auna ta ne da haƙuri da kuma yaƙini. Wani lokaci abin da ke hana addu'a karɓuwa ba rashin ikon Allah ba ne, sai dai saurin sarewar zuciyar bawa. Yau ka yi addu'a, gobe ka ce wataƙila ba za a amsa ba. Yau ka roƙa, gobe ka ce wataƙila ba rabona ba ne. A wannan lokacin da hakan yake faruwa, zuciya tana rasa yaƙini. Sannan kuma duk lokacin da yaƙini ya ragu, addu'a yana zama mai rauni. Ina so na yi magana da mata a wannan lokaci. Macen da take roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya bata miji na gari. Kada ki gajiya, kada ki yi tunanin lokaci yana wucewa. Allah yana da lokacinsa, kuma ki sani cewa addu'arki yana hawa sama. Wataƙila mijin da Allah Maɗaukakin Sarki yake shirya miki yana buƙatar lokaci kafin ya zo rayuwarki. Saboda haka, gajiyawa da sarewa ba naki ba ne. Sannan kuma ga matar da mijinta yake wulaƙanta ta, wacce take yawan kuka a cikin dare, wadda take ji kamar babu wanda yake fahimtar ta, ki sani cewa Allah yana jinki, Allah yana ganin hawayenki, kuma babu hawayen da zai zubo saboda zalunci face Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta shi. Ki roƙe shi, sannan ki ci gaba da roƙonsa, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana iya canza zuciya, kuma yana iya sauya rayuwa gaba ɗaya. Shi addu'a sirri ce tsakanin bawa da Allah Maɗaukakin Sarki. Ba dole sai ka yi kalmomi masu yawa ba. Abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake kallo shine gaskiyar zuciya. Idan har zuciyanka ta kasance mai tawali'u ne, mai yaƙini, mai kuma haƙuri, to addu'arka tana tafiya inda ta nufa. Saboda haka, kada ka gajiya da addu'a, kada ka daina, kuma kada ka sare. Saboda akwai wasu amsoshi da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar maka, amma kuma yana so ka ci gaba da bugun ƙofa har sai lokacin da zai buɗe ta. Bissalam.